Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar ƙasa Najeriya da su yafe masa, musamman a wannan wata na Ramadana. Ganin salon mulkinsa da ya yi tsauri, nan gaba kaɗan za su dara baki har kunne.
Ramadan, to do goodness to people, to share love and faith, to forgive sins. I say, if I
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i yana hannunta dangane da wani bincike da take ci gaba da gudanarwa.
Kowa ya san irin abin da shi Malam Nasiru El Rufa'i ya yi a Kaduna na murza gashin baki da rashin tausaya wa mutane da fitowa a kalli 'yan ƙasa a gaya musu magana kowace iri ne ba tare da la'akarin cewa irin wannan ranar tana iya zuwa ba. Shi sa ake cewa idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere.
Kaga wannan ba demokuraɗiyya ake ba. Kullum muna faɗi cewar magana suke ta one party system, kuma insha Allah ta'ala wannan abun da suke yi shine babban abin da zai kai su ƙasa, shine babban abin da zai sa talaka ma ya daɗa kuɗin su, domin mun san mu ba da gaske suke yi ba.
Rahotanni na nuna da cewa an kammala rabon mukaman shugabancin jam'iyyar APC a Kano, inda aka yi kaso 60 ga sabbin mambobin APC ɓangaren gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da aka ware kaso 40 a wasu ƙananan hukumomi ga tsaffin mambobin APC ɓangaren tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan tsari na uwar jam'iyya ta ƙasa da aka yi 60-40, ai babu laifi. Mu mun yadda, mun kuma amince da 60-40.
Magana ta Allah, jam'iyyar APC ba a shirya ba. In kuma an shirya, to ina ganin kamar ba da gaske ake ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi.
We start late Ramadan, we know the teaching that it brings to us. Oh, we understand, but I must reiterate the principal reasons are to get to God, to do goodness to people.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar ƙasa Najeriya da su yafe masa duk wani kuskuren da ya aikata a matsayinsa na jagoran ƙasa. Yayin da yake jawabi a 1 ga watan Ramadan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne a fadarsa ta Aso Rock Villa, yayin da yake sauraron tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma, inda ya jaddada cewa wannan wata na Ramadana dama ce ga gyara ga al'ummar ƙasa Najeriya, tuba da kuma kusantar Allah madaukakin sarki. A cikin jawabin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na ci gaba da ɗaukar matakai masu wahala domin ceto tattalin arzikin ƙasa da samar da kyawawar makoma ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ko da yake ya amince cewa wasu manufofi na iya jawo ƙalubale da wahalhalu ga al'ummar ƙasa Najeriya a yanzu, shugaban ya kuma roƙi al'ummar Najeriya da su yi masa addu'a tare da baiwa gwamnatinsa goyon baya domin cimma muradun da aka sa a gaba, musamman wajen yaƙi da talauci, rashin aikin yi da kuma matsalolin tsaro. Ya kuma bayyana cewa Ramadan a matsayin lokaci na haɗin kai yake, haƙuri, tausayi da kuma son 'yan uwan juna. Ya kuma buƙaci shugabanni a dukkanin matakai su ji tsoron Allah wajen gudanar da amanar da aka ɗora musu domin tabbatar da adalci, gaskiya da riƙon amana da kuma walwalar al'ummar ƙasa Najeriya.
To forgive sins, I say, if I as Nigerians.
To wannan kenan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC ta tabbatar da cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na hannunta dangane da wani bincike da take ci gaba da gudanarwa. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Larabar da ta gabata mai ɗauke da sa hannun shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a ta ICPC, Mr. J. Oko Ode, ta ce El Rufa'i na ci gaba da kasancewa ofishin hukumar har zuwa wa'adin ƙarshe na aikin ranar 18 ga watan Fabrairu shekarar 2026. Tun da fari dai an rawaito cewa tsohon gwamnan ya miƙa kansa ga hukumar EFCC a ranar Litinin, inda aka ce yana amsa tambayoyi kafin daga bisani batun ya koma hannun ICPC. Sai dai hukumar ICPC bata bayyana cikakken bayani kan irin zarge-zargen da ake bincike a kansa ba, sai dai ta jaddada cewa za a gudanar da bincike ne kan doka da oda. Har zuwa haɗa wannan rahoton ba a samu wata sanarwa daga ɓangaren tsohon gwamna ko lauyoyinsa ba dangane da lamarin. Sai dai ana sa ran hukumomin za su ƙara bayani kan matakin da za a ɗauka nan gaba, yayin da al'ummar ƙasa Najeriya ke sa ido kan yadda za ta kaya.
Sai dai manazarta alƙaliman siyasa irin su Comrade Bello Basi Fage ya ce hukumomin dai na yaƙi da cin hanci da rashawa na aiki yadda ya kamata, sai dai kada su yi wariyar launin fata irin ta siyasa ga Malam Nasir El Rufa'i.
Su dai hukumomin bincike irin su ICPC, EFCC da kuma hukumar tsaro ta DSS, za a iya cewa aikinsu suke wanda doka ta kafa su a kai. Babu wani dalili da za a iya cewa ba za su yi ba, sai dai ana ganin cewa hankalinsu ya fi karkata akan 'yan adawa ne, musamman waɗanda suke nuna wa ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu yatsa, wanda in hakan ta tabbata ba daidai ba ne, kusan ya ci karo da abin da aka kafa su su yi. Shi yaƙi da cin hanci da rashawa ana yin shi ne ga baki ɗaya ba tare da tantance ɗan mowa da ɗan bora ba. Abu na biyu, idan ka dawo ka kalli akan tsofaffin gwamnatoci ko kuma ministocin shugaba Muhammadu Buhari da kuma waɗanda suka yi gwamna a zamanin, waɗanda suka fi kowa zaƙewa irin shi Nasir El Rufa'i da su Malami Cika, zaka iya cewa duk wani sharri da baƙin aiki da lalata da iya shege wanda aka ƙyanƙyashe a ƙasar nan, kusan an ƙyanƙyashe shi ne a shekara 8 ɗin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari. A wannan shekarar ne ake bibiyan mutum idan ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, a ta masa bita da kulle. A wannan shekarar ne kotu za ta bada belin mutum a ƙi sakinsa. A wannan shekarun ne za ka ga cewa idan mutum ya gama da wannan hukumar, sai a kawo wannan hukumar ta kama shi. Kowa ya san irin abin da shi Malam Nasiru El Rufa'i ya yi a Kaduna na murza gashin baki da rashin tausayawa mutane da fitowa a kalli 'yan ƙasa a gaya musu magana kowace iri ne, ba tare da la'akarin cewa irin wannan ranar tana iya zuwa ba. Shi sa ake cewa idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Yau gashi abin da suka shuka dai a zamanin tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari, yau su ne suke amfanar wannan abin. In ma alkhairi suka shuka, yau gashi ana musu. In ma sharri ne, gashi ana musu. Duk da kasancewar ba daidai ba ne, amma dole a yi karatun baya a kalli menene ya haifar da irin waɗannan matsaltsalin. Inda a rayuwa za ta ringa sauyawa, duk wanda ya haifar da wani sharri ya kasance shine mutum na farko da zai amfana da wannan sharrin. Ina tabbatar maka wannan zai zama darasi da 'yan gaba idan sun samu dama ta mulki su gane cewa rayuwa tana iya sauyawa kuma yana iya faruwa. Saboda haka ni a fahimta ta, wannan aiki da yake faruwa ta bangarori guda biyu da na kalle shi yayi daidai hukumomi su tsaya su binciki mutanen nan, domin ana zargin su da laifuffuka iri-iri, kala-kala, laifuffuka na satar dukiyar al'umma, laifuffuka na ɗaurewa ta'addanci gindi. Kuma idan ka tsaya ka kalli abubuwan da suka faru a zamanin tsohuwar gwamnati, ai biri ya so ya kama da mutum. Kawai dai gyaran da hukumomin bincike ya kamata su yi shine su dawo su yi abin bai ɗaya, amma yadda suka karkata akan yan adawa, abin ya yi yawa. A dawo a bibi waɗanda suke cikin gwamnati kuma ana musu zargin sata, irin su tsohon gwamnan Zamfara, ƙaramin ministan tsaro ne yanzu, Muhammad Bello Matawalle, duk gasu nan da sauransu. Bai kamata a ce an zuba musu ido ba. Amma irin wannan baƙin aikin dan ana kyankyashe shi akan waɗanda suka shuka shi, ni a fahimta ta wani darasi ne da za a koyar da 'yan baya cewa idan ka samu dama, to ka dama wannan damar a hankali, domin komai zai iya sauyawa.
Comrade Bello Basi Fage kenan, manazarcin alƙaliman siyasa da baya ganin zarau sai ya tsinka. Amma a gurin magoya bayan jam'iyyar ADC irin su matashi Abba Abdulhadi Kofar Waika, ya ce hukumomin dai na yaƙi da cin hanci da rashawa na zama tamkar karan farauta ga gwamnati kawai, domin idan aka alkanta akwai 'ya'yan mowa da 'ya'yan mora, musamman ma waɗanda suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki.
Kullum ita wannan gwamnatin magana take na kama 'yan adawa domin ta ga ta kai su ƙasa, ba ta magana akan mutanen da suke da kashi a gindi wanda suke a gwamnatin, wanda idan ka ɗauko kunshin gwamnatin gabaki ɗaya za ka auna ka ga kusan majority ɗinsu ba wanda ba shi da kashi a gindi, kowanne yana da tuhuma a EFCC da ICPC da, amma ba wani wanda ka taɓa ji wai gwamnati ta ce wai a kamo shi ko a hukunta shi ko kuma a'a maga an yi wani hukunci akan sa sakamakon kawai shi yana tare da gwamnati. Waɗanda kuma suka zo suka barranta kansu da gwamnati, suke adawa da gwamnati, su waɗannan sun zama 'yan bora, ko da yaushe su ake bi ake ƙoƙarin a kakkarya su. For example, kana ji kana gani yanzu a kwana-kwanan nan, ka kalli Isa Ali Pantami, wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin jigajigai da aka haɗa jam'iyyar ADC da su, wanda hakan ta kasance yana ji yana kallo saboda cin zarafi da yake tsoro da irin na wannan gwamnatin, haka ya haƙura kawai ya daɗa canja katin jam'iyyarsa na jam'iyyar APC ya zamansa a APC. Kaga wannan ba demokuraɗiyya ake ba. Kullum muna faɗi cewar magana suke ta one party system, kuma insha Allah ta'ala wannan abun da suke yi shine babban abin da zai kai su ƙasa, shine babban abin da zai sa talaka ma ya daɗa gudansu.
Domin mun san mu ba da gaske suke yi ba.
To amma ana ganin kamar fa irin su Nasir El Rufa'in a zargi ne na harka ta rashawa, wanda kuma akwai abin da ya haɗa shi da mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Ba a ce duka irin wannan kwikwiyon da yake bin sa ba?
Eh, wannan wani abu ne nasu, tunda abu ne a gaban kotu ba za mu iya cewa komai a kansa ba. Kotu kuma ita take da alhaki ta bada hukunci ko zargi ko tabbatar da cewar wani ya yi laifi. Shi kuma Nasir El Rufa'i yana da, ko in ce shi Nuhu Ribadu yana da dama ta ya kai El Rufa'i ƙara akan zargin da ya masa. A ƙarshe dai za a tantancewa ne yake da gaskiya a cikin su. Kaga wannan wani abu ne nasu, ba za mu iya cewa wani abu ba.
To amma ku yanzu a ƙarshe me kuke tunani kenan a matsayin ku na magoya bayan jam'iyyar ADC? A irin wannan yakan iya sawa ku ki samun kaiwa ka gaci a zaɓen shekarar 2027, inda za a ringa kama waɗannan jagorori naku kuma ana zargin su kamar yadda aka ce ana zargin su akan harkar rashawa.
Ai alama ce ta nasara. Mun ga abin da ya faru a 2010 lokacin Jonathan. Duk abin da Jonathan zai zama cewar maimakon ya yi daidai sai ya zama cewar ma rashin daidai din yake yi, kuma talakawa suna daɗa kallon yadda tafiyar take. Yanzu for example ga abin da ya faru nan a jihar Kano, taron da suka yi. Kana ji kana gani, taro ne aka yi shi, an tattaro mutane ana ta ihu ma a shigo mutanen kuma babu su, wanda daman ta tabbata cewa duk ma wanda ka gani a wannan taron kawai dai ya rasa yadda zai yi ne suka dan ɗauke shi a dan bashi na abinci wanda zai samu ya dan samu na wannan wunin, shi yasa ya zo wannan taron.
Matashi Abba Abdulhadi Kofar Waika kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Idan dai mai sauraro bai manta ba, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta fitar da jadawalin ranar babban zaɓen shekarar 2027. Wannan ta sa 'ya'yan jam'iyyar PDP irin su Abdullahi Ahmad Tada da ke cewa mutane fa sun bashi mamaki, musamman ma ga waɗanda suke ga shakku ga shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC.
Ni mamakin da mutane suke bani shine yadda hukumar zaɓe ta fito da jadawalin zaɓen 2027, suke ganin cewa ta saka lokacin watan azumi na shekara mai zuwa idan Allah Subhanahu Ta'ala ya kai mu. To ai dama ba za ku yi mamaki ba, domin mun san waye shugaban hukumar zaɓen, kuma mun san ƙalubalen da muke da shi a kansa. Kuma mun sani cewa shugabanninmu na addini sun yi rubuce-rubuce akan ba su yadda a bar shi a matsayin shine shugaban da zai jagoranci hukumar zaɓe ba. Amma tun da aka zo da wannan tsari, ai abin da ya kamata mu mai da hankali shine mu dage da addu'a, mu kuma fito mu ci gaba da wayewa da al'umma kai, kuma ranar zaɓe al'umma su fito su zaɓi abin da zai kawo mafita da maslaha da ci gaba a tsakanin al'umma. Amma kowa ya sani cewa dama mu yi tunanin wai za a zo da wani abu da zai taimaki arewa ko ya taimaki addininmu, to wannan abu ne wanda nake ganin muna yaudarar kanmu, domin mutumin nan da yake shugaban hukumar zaɓe an ma yi rubuce-rubuce a kansa ana son ya sauka daga hukumar zaɓen nan, bai ba, shugaban ƙasa bai ba, 'yan majalisa ba mu ga action ɗin da suka ɗauka ba. To ya kake tunanin wannan mutumin zai zo yi maka zaɓen da kai ka yadda ka gamsu wannan zaɓen zai zama karɓaɓɓe a wajenka? Ai abin da ni nake gani shine sai dai mu zo mu yi shirin yaya za mu yi mu kawo sabuwar gwamnati, yaya za mu yi mu kawo ci gaba a ƙasar nan, ya za mu yi mu kauda wannan gwamnati da ta shekara 2 har yanzu an rasa inda suka sa gaba, gashi za mu shiga shekara ta uku a hannunsu. Kuma mu ƙoƙari mu ga cewa ita kanta jam'iyyar APC nan tana da buƙatar mu sallame ta daga mulkin Najeriya, ba don komai ba, duk wannan abubuwan da suke yi suna yi ne fa don gaba su ci zaɓe 2027. Amma idan muka duba za mu ga a yanzu yadda aka to da harkar, to tabbas idan aka wuce to akwai ƙalubale a wajenmu. Da wannan nake ƙara kira da al'umma cewa ita jam'iyyar APC yawan gwamnoni da take gani tana karɓa, gani take da wannan za ta iya biyan buƙatar ta a zaɓen 2027. To ya kamata mu wayewa da kanmu kai, mu wayewa da al'ummarmu, mu wayewa da sauran mata da matasa su gane cewa jam'iyyar APC ba ta musu komai ba, ko ba ta da ra'ayin za ta yi musu wani abu.
Matashi Abdullahi Ahmad Tada da kenan, ɗan jam'iyyar PDP a ƙasa Najeriya kuma na hannun daman Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. To wannan kenan. A jihar Kano kuwa rahotanni na nuni da cewa an kammala rabon mukaman shugabannin jam'iyyar APC a Kano, inda aka yi tsarin kaso 60 ga sabbin mambobin APC ɓangaren gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da aka ware kaso 40 a wasu ƙananan hukumomi ga tsaffin mambobin APC na ɓangaren tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Takardar da take yawo na cewa a ƙarƙashin tsarin an kasa ƙananan hukumomi 44 zuwa gida biyu, inda kowane ɓangare ya samu rinjaye a wasu yankuna.
Waɗannan ƙananan hukumomi 30 an ware su ne a matsayin waɗanda sabuwar APC za ta riƙe kaso 60 na mukamai tare da shugabanci. Ƙananan hukumomin sun haɗar da Ajingi, Albasu, Bagwai, Bunkure, Dala, Dawakin Kudu, sai kuma ƙaramar hukumar Fagge, Gabasawa, Garko, Garin Malam, Gaya, Gezawa, Gwale da kuma ƙaramar hukumar Birni, sai kuma ƙaramar hukumar Ƙaraye, Kibiya, Kiru, Kumbotso, Kura da kuma ƙaramar hukumar Madobi, sai kuma ƙaramar hukumar Makoda, Minjibir, Nasarawa, ƙaramar hukumar Rimin Gado, sai kuma ƙaramar hukumar Rogo, Tarauni, Tofa, Tudun Wada, Ungogo, sai kuma ƙaramar hukumar Wudil. Bangaren tsohuwar jam'iyyar APC tsagin Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun samu kaso 40. Waɗannan ƙananan hukumomi 14 kuma an ware su ga tsaffin mambobin APC ɓangaren tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ƙananan hukumomin sun haɗar da ƙaramar hukumar Bebeji, Bichi, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, sai kuma ƙaramar hukumar Doguwa, Gari, Gwarzo, Kabo, ƙaramar hukumar Rano da kuma ƙaramar hukumar Shanono, ƙaramar hukumar Sumaila, Takai, Tsanyawa, sai kuma ƙaramar hukumar Warawa. Wannan rabo ya nuna yadda aka yi sulhu tsakanin ɓangarorin biyu domin tabbatar da daidaito da zaman lafiya cikin jam'iyyar APC Kano, yayin da ake ƙoƙarin ƙarfafa haɗin kai gabanin zaɓen shekarar 2027. Wannan ta sa muka karɓi bakoncin Alhaji Idris Zago da ke tsagin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce tsarin ya yi daidai, sami'ina wa ɗana.
Ita dai Kano ai Kano ce guda ɗaya. Kullum abin da muka yi da shi da su 'yan APC da mu 'yan Kwankwasiya ai duk abu ɗaya ne. Kuma dama mu babban buƙatar mu ai ba wai ya mukamai kawai su ne buƙata ba, a'a, ci gaban al'ummar jihar Kano. Baka ji ko a kowane lokaci shi mai girma gwamna kira yake Kano First ba, ko baka san cewar shi mai girma gwamna na kowa ba ne a Kano? Don haka wannan tsari na uwar jam'iyya ta ƙasa da aka yi 60-40 ai babu laifi. Mu mun yadda, mun kuma amince da 60-40, kuma an yi adalci yin haka. Ba don komai ba, idan ka duba za ka ga cewar ba a cutar da waɗanda suka shigo ba, ba a cutar da waɗanda muka tarar ba. Dama ai uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma dama APC nan ai duk alphabet ne mun faɗa, da APC da NNPP, mutumin akewa ko mutanen akewa. Kuma har kullum in an gane akwai nasara mai girma komawar mu APC. Rashin federal government ai ba ƙaramin matsala ba ne. Yanzu ba ka ganin abin da ya faru daga komawar mu? Allah ya kawo aikin titin dogo tiriliyan 1 da wani abu. Sannan aka zo a gobarar nan da ta faru, 'yan kasuwa aka samo musu da tagomashi na alkhairi wanda yake baya ba a taɓa yi ba. An yi gobarar da ta ninka wannan uku ko huɗu, amma fa gwamnatin tarayya ko zuwa ma jaje ba ta ba, saboda ba mu da gwamnatin tarayya. Yau sai gashi sanadin Malam Abba Kabir Yusuf, dama ya ce Kano First, Kano First, Kano First. To sai gashi mai girma shugaban kasa ya ɗauki naira biliyan 5 ya bayar gudunmawa ga 'yan kasuwa. Gwamnoni sun contributing na biliyan 3 sun bayar. Ana estimate kan cewar gobarar ta laƙume dukiya ta kusan biliyan 5. Sai gashi kuma gwamnati, ko in ce gwamnatoci na Najeriya in general, ta tattara gudunmawa ta biliyan 8 ta bayar. To dai ba so ake a yi wuta ba, ko ba so ake a samu larura ba, amma ai dai da sauƙi, mutane ba za su karye ba, mutane ba za su rushe ba, tattalin arzikinmu ba zai lalace ba. Wannan shine buƙatar mu, shine dalilin da isa mai girma Malam Abba Kabir Yusuf yake da buƙatar cewar a zo a haɗu a gina ƙasa, a gina jihar Kano, shi kanance a gabansa.
Sai dai matsakaicin dattijo daga tsagin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, Alhaji Idris Zago, na kammala biya wannan allo ne daga tsagin tsohuwar jam'iyyar APC, matashi Abubakar Abdullahi dan garin nan, ya ce tsarin yayi daidai, amma akwai kitso da kwarkwata a siyasance, musamman tsakanin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare da gwaninsa Honorable Nasiru Alamat, tsohon dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa.
Ni zan yi mamaki in ga waɗanne irin alƙalima aka yi amfani da su wurin fito da waɗannan tsare-tsaren, duk da dai siyasa ce kuma mun san me ake ciki. Amma yanzu kamar a ƙaramar hukumar mu ta Nasarawa, 'yan tsohuwar jam'iyyar APC, mu misali, kana da wanda ya takarar gwamnan jihar Kano sukutun da guda mai kusan ƙuri'a kusan miliyan 1. Kana da tsohon ɗan majalisar tarayya Nasiru Ali Ahmed, wanda al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa sun shaida irin tarin ayyuka na alkhairi da yawa al'umma a ƙasa. Kana da irin su Lamin Sani Kawaji, kana da mutane ga su nan waɗanda kai ka san cewa a ƙaramar hukumar Nasarawa karansu ya kai tsaikon da za ka ce ka ba su ma ko da ma kaso 70 ne misali, amma ka zo ka ce su suke da kaso 40. To a kaso 40 ɗin baya ziga shi nan, ina ganin to kaso 40 ɗin.
In an tashi, wane irin rabo su 'yan tsohuwar jam'iyyar APC za su yi kenan? To amma dai duk da dai ba mu mamaki ba, mu mun daɗe muna faɗa. Mu a ƙasa kusan in ce dama irin wannan ƙiƙi junar dama ita ce ta haifar mana da halin da ake ciki a jam'iyyar APC. Yanzu kuma ga gwamna ya taho da tasa tawagar, shi ma kuma duk da ya taho da tasa tawagar, akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke nuna cewa sun biyo shi ne saboda gwamnati, lokaci zai yi za su koma gurin Madugu. Wannan muna da insiders ɗinmu da muke jiyo labaranmu a ƙasa. Kuma ko wannan taro da aka yi, ai kaga ya nuna maka cewa lallai akwai lauje cikin naɗi. Domin me? Domin duk a ce maka an zo taro ana iya kiran sunan shugabannin ƙananan hukumomi, ana ce musu ina mutanenku, duk da ga benayen nan kowane bene an ware masa local government kaza za ta yi ga wurinta. Kaga dai irin tarurruka da aka yi ta yi a baya wanda kafin ma zuwan shi Abba Gida Gida cikin jam'iyyar APC ɗin, ko taron da aka yi na ainihin jam'iyyar mu ta APC ɗin ma kafin Abban ya shigo, ai kaga dai mun tara guri, kaga dai yadda aka yi. To amma wannan taro, magana ta gaskiya, ya bar baya da ƙura. Sannan yanzu an shigo ana ta ƙoƙarin kafa shugabancin waɗansu local government ɗin, kana ga gashi na an fara musayar yawu, an fara gaya wa juna maganganu. Kana jin irin maganganun Right Honorable Doguwa zuwa ga shi sanata, wanda gaskiya maganganu ne na yi mamakin su ƙwarai da gaske. Magana ta Allah, jam'iyyar APC ba a shirya ba, in kuma an shirya to ina ganin kamar ba da gaske ake ba.
Matsakaicin dattijo Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan daga tsagin tsohuwar jam'iyyar APC Kano. Gefe guda kuwa an yi kira ga 'yan kwangila da ke gina ofishin neighborhood a ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano da su tabbatar da sun yi aiki mai inganci, domin gwamnatin jihar ba za ta lamunci aiki mara inganci ba. Gwamna yana bibiyar dukkanin ayyukan da ya bayar saboda yana kishin al'ummar Kano. A don haka ba zai lamunci a lalata dukiyar al'ummar jihar Kano ba, a cewar babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ma'aikatar ƙananan hukumomi a jihar Kano da masarautu, Alhaji Bashir Abubakar Yaro.
A ci gaba da rangadi da nake duba ayyuka na gina sabbin ofisoshin neighborhood na ƙananan hukumomi 44 wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale a gina wa wa'annan jami'an tsaro na cikin gida matsugunni domin gudanar da ayyuka na alkhairi a ƙananan hukumominsu da jihar Kano baki ɗaya don sake samun cikakken tsaro a wannan jihar tamu mai albarka. A yau Laraba 18 ga wata na ziyarci ƙananan hukumomi guda biyar, inda na fara da ƙaramar hukumar Garin Malam, daga ƙaramar hukumar Garin Malam na tafi ƙaramar hukumar Bunkure, daga ƙaramar hukumar Bunkure na tafi Albasu, wanda daga Albasu na kuma yin tattaki na wuce na tafi Ajingi, daga Ajingi na dawo na tsaya a ƙaramar hukumar Wudil, wanda na duba irin ayyukan da kamfanin Ɗan Faranshi Construction Nigeria Limited suke ginawa wannan ofisoshi guda biyar a ƙananan hukumomi, wanda alhamdulillah na je na tarar da ayyuka, an yi aiki abin da ya kamata, illa 'yan gyare-gyare wanda na ja hankalin shi ɗan kwangilan take tunda da shi muka zaga, kuma ya karɓi gyaran da muka bashi a wannan ƙananan hukumomi guda biyu da muka gani. Sauran ƙananan hukumomi guda uku duka abin da ake so an yi, ba wani abu da yake da matsala. Ƙananan hukumomi biyu ne muka tarar da gyara, shi ma kuma ya karɓi gyaran, ya ce in Allah da daga gobe za a ci gaba da gyaran, tunda daman gyaran ba wani abu ne mai tsawo ba. Saboda haka muna yaba wa shi wannan kamfani na Ɗan Faransa Construction Nigeria Limited, tare da sake haɗuwa da wata matsala ta harkar ruwa a ƙaramar hukumar Wudil da na gani. Wani kamfani ne daban suke harkar ruwa, kamar yadda na samu a ƙaramar hukumar Kura an yi aikin ruwa, aikin ruwa na ha'inci. To a ƙaramar hukumar Wudil ma gashi nan naje na tarar wannan aiki da aka yi ko kaɗan gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunta ba kuma ba za ta karɓi wannan aiki ba. Saboda haka ina kira ga shi ɗan kwangilar da ya harkar ruwa a wannan ma'aikata ta Neighborhood ta ƙaramar hukumar Wudil da ya gaggauta zuwa ya je ya maida dukkan abin da aka saka a jikin takarda a rubuce kamar yadda gwamnati ta ba da a rubuce a yi. Idan ba haka ba kuma zai fuskanci fushin gwamnati akan wannan harkar saka tankin ruwa da ya na ha'inci, domin an bashi ne domin ya yi al'umma su amfana wanda za su zauna a gurin wanda mahadika ture. Amma a ƙarshe na tara an yi ha'inci, wanda duka wanda ya je ga wannan guri zai Allah wadai da tsarin da aka ɗauko ma tun daga farkon foundation na saka tankin ruwan. Daga nan ma za ka san cewa an yi ha'inci. Saboda haka ina kira ga sauran 'yan kwangila duka, da wanda suke gina ofisoshin na neighborhood da wanda suke harkar ruwan nan, kowa ya tsaya ya duba Allah.
Babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ma'aikatar ƙananun hukumomi ta jihar Kano da masarautu kenan, Alhaji Bashir Abubakar Yaro, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da kuma ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.